أنزل ربي القرآن نورا للناس وتبيانا، نحيا بهداه وشرعته شيبا شبانا وفتيانا.
هو زاد الروح وبهجتها ورفيق الدرب مدى الزمن. يا حامل آي النور فتى،
بشراك عطية ذي المنن،
بشراك عطية ذي المنن.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Yan uwa da ke kallon mu da sauraron wannan tasha mai albarka ta Wisal Hausa a wannan shiri namu na buwa alqur'ani mai girma, ina mu gaisuwa ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barka mu sake kasancewa da ku a cikin wannan sabon shiri mai albarka, shirin da ke karantar da mu irin yadda wannan alqur'ani mai girma ya zamo gagaraba tun lokacin saukar da shi har zuwa yau da muke wannan magana, irin wanda wannan ƙur'ani mai girma ya zamo abin alfahari ga dukkanin wanda ya imani da shi. Ƙur'ani da ke sa natsuwa ya sa kwanciyar hankali ga dukkanin waɗanda ke karatunsa. A kamar kullum yau ma muna tare da babban malaminmu wanda ke kasancewa tare da mu a wurin ansa tambayoyinmu a cikin wannan shiri mai albarka, Dr. Muhammad Sani Abdullahi Jos, wanda yake ɗaya daga cikin manya-manyan maharta alƙur'ani da muke da su, kuma malami na alƙur'ani mai girma, shugaban alƙalan musabaka ta Najeriya, malami a jami'a da Usman Dan Fodiyo da ke Sokoto, wanda kuma yi karatunsa na addinin musulunci a ƙasa mai tsarki, ma'ana garin Madina, inda ya karanta wannan fanni na Alƙur'ani mai girma da muke tattaunawa a kai. Malam, muna maka barka da zuwa a cikin wannan shiri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yan uwa masu kallo, idan ba ku manta ba, a shirin da ya gabata mun tattauna akan abin da shahi ijazul Qur'an. Abin da shahi ijazul Qur'an, malam ya mana bayani akan menene ijazul Qur'an da kuma fannonin shi wannan ijazul Qur'an din. Haka kuma tattaunawa mu hatta kai mu ga tattaunawa akan abin da shahi mu'ujizozi na annabawa da kuma dalilin da yake sa Allah ke saukar musu da mu'ujizozi, da kuma yadda ake gane bambancin mu'ujiza da kuma bokanci ko sihiri daga 'yan masihirta, da irin da Allah subhanahu ta'ala ɗaukar da wannan addini ta hanyar waɗannan mu'ujizojin da Allah subhanahu ta'ala ke aiko mu annabawa. Idan ba ku manta ba, mun ƙare magana kuma mun yi muku alƙawarin cewa za mu tattauna ga abin da shahi bambance-bambance da ke tsakanin mu'ujizar manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam da kuma mu'ujizar sauran annabawa, da malam ya kawo mana misalai kamar irin su Annabi Musa, Annabi Salih da sauran annabawan da malam ya ba misalai a shirin da ya gabata. Don haka kai tsaye zan koma ga malam domin baya muna irin yadda mu'ujizar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ta bambanta da mu'ujizin sauran annabawa da suka gabata.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. A kamar da yadda bayani ya gabata, mu'jizozin nan dukkan su makasudin su guda ne.
Na'am.
Abin da suke nufi zuwa gare shi guda ne, shine su nuna gaskiya ta wannan annabi, cewa lalle wannan annabi yana tare da Allah, yana tare da goyon baya da yake samu da ƙarfafawa da gurin Allah.
Na'am. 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 Na'am.
Domin da ba dan Allah ke ƙarfafa shi ba, waɗannan abubuwa bai yiwuwa a same su ga gare shi.
Na'am.
Shi yasa kaga ma kana ganin daga cikin abin mamaki na mu'jiza, zaka ga Nasara suna cewa Annabi Isa ɗan Allah ne.
Mm.
Kaga me yasa suke cewa ɗan Allah ne?
Mm.
Saboda mu'jizozi da suka gani.
Na'am.
Daga cikin ga mu'jizar haihuwarsa ba tare da uba ba.
Mm.
Kaga abu ne da ba a saba da shi ba ɗabi'ar ɗan adam.
Na'am. Mm. Ɗan Adam ƙwarai kuwa.
Sai gashi Allah ya sa an same shi ba tare da uba ba.
Mm.
To da kaga wannan mu'jiza sai ta sa suka ce to Allah ne ubansa.
Mm.
Haka nan mu'jizozin yana rayar da mara makafi matattu, yana warkar da kutare.
Mm.
To waɗannan mu'jiza ƙarfinsu da yanda suka ga abin ya kai yanda ya kai, kuma yanda suka ga abin ya wuce duk ko ba wani ɗan adam tunani dai na ɗan adam a ce ɗan adam ya iya yin wannan abu ba zai yi ba.
Na'am. Mm.
To shine sai suka ce to ai shine Allah, wasu ma su ce shine Allah, wasu ma su ce shi ɗan Allah ne.
Mm. Mm.
Kaga duk wannan da haka dai maƙasudin mu'jiza ta nuna wa mutane cewa annabi gaskiya yake.
Na'am. Mm.
To idan ka tsaya akan maganan nan yanda annabi ya faɗa kuma ka gasgata shi akai, to kaga mutum ya tsira.
Mm. Na'am.
Amma idan mutum ya ɗauki ta fannin nasara, to kaga sai ya guluwi, daga nan ayi ta guluwi, daga nan ayi ta guluwi, sai ayi ta wannan.
Mm. Na'am. Ƙwarai kuwa.
Ka lura kaga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma an yi ta guluwi da shi game da harkar mu'jiza.
Mm. Na'am.
Sai ga mu'jizan manzo sallallahu alaihi wasallam Allah ya sanar da shi ilmin gaibi.
Mm.
Yana sanar da shi wasu abubuwa na ilimin gaibu kuma ya faɗa.
Mm.
Kuma abin zo su auku kamar yadda ya faɗa sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wa sallam.
To kaga sai suka ce to ai kenan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya san komai da komai.
Mm.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya san abin da ya gabata da abin da ke tafe da abin da sai ma akwai masu cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai ma yiwuwa a ce ya mutu. Akwai masu cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a raye yake.
Mm.
Duk ire-iren waɗannan me yake kawo su?
Mm.
Guluwi.
Na'am.
Amma ka tsaya ga mu'jizozin nan, ka ɗauki maƙasudinsu, maƙasudinsu shine tabbatar da gaskiyar annabi.
Mm.
To idan ta suka tabbatar da gaskiyar annabi, kai ka gamsu.
Na'am.
Shi annabi dama mai gaskiya ne.
Mm.
Saƙon da Allah ya aiko shi da shi saƙo ne na gaskiya.
Na'am.
Kuma shi Allah ne ya aiko shi, ko ka yadda ko kar ka yadda.
Mm.
Ko ku yi imani ko kar ku yi imani, Allah ne ya aiko shi.
Mm. Na'am.
To amma luɗufi na Allah ga mutane, sai Allah yake kawar musu da wata shubuha.
Mm. Na'am.
Idan aka tura musu shubuha, sai Allah ya kau da ita.
Mm. Na'am.
Idan aka ce za a ce annabi ne, to me bambancin ka da shi?
Mm.
Wani zai ce to ai kai ma kana iya cewa kai annabi ne.
Ƙwarai kuwa.
Tunda ɗan adam ne kaman ka ya ce shi annabi ne, kai ma kana iya cewa kai annabi ne.
Mm. Mm. Ƙwarai.
To kaga duk irin waɗannan shubuhohi da ake tura mutane, to mu'jiza ita ke warware waɗannan abubuwa.
Mm. Na'am.
To da haka kenan kaga maƙasudin mu'jiza tabbatar da gaskiyar annabi, tabbatar da gaskiyar abin da yake zuwa ke kira zuwa gare shi.
Mm. Na'am. Na'am.
Babbar alama shine Allah na tare da shi.
Mm.
Me alamar Allah na tare da shi? Wannan abu da ya zo da shi wanda ya gagara mutane.
Na'am.
To kaga idan maƙasudin mu'jiza abu ɗaya ne, kaga kenan ko ta kowane fanni ta taho, za ka ga tana tabbatar da wannan abu.
Mm. Mm. Na'am.
Kaga mu'jizar Annabi Saleh tana tabbatar da cewa Annabi Saleh annabin Allah ne.
Na'am.
Mu'jizar Annabi Musa tana tabbatar da Annabi Musa annabin Allah ne, ba boka ba ne.
Na'am.
Mu'jizar Annabi Isa tana tabbatar da cewa Annabi Isa mutum ne mai daraja a gurin Allah.
Mm. Mm.
Ba irin yadda Yahudawa suka ce ai mutumin banza ba ne, suka tuhume shi, suka tuhumi mahaifiyarsa.
Mm. Na'am.
To kaga waɗannan mu'jizozi sun nuna cewa mutum ne mai daraja a gurin Allah. Domin bai da daraja bai yiwu Allah ya dinga ƙarfafa shi da wannan.
Na'am.
Inda ɗan zina ne bai yiwu ɗan zina ya samu darajar da Allah zai dinga ba shi irin waɗannan mu'jizozi masu muhimmancin gaske.
Na'am. Na'am.
To da haka kenan kaga mu'jizozin gaba ɗaya suna kaiwa zuwa ga abu guda, tabbatar da annabcin manzo da kuma gaskiyar shi da gaskiyar abin da ya zo da shi.
Na'am.
To da haka ne kenan kaga mu'jizozin su jumlatan kaga suna zuwa ga abu guda.
Mm.
To amma Allah ta'ala da hikimominsa sai ya bambance tsakanin waɗannan mu'jizozi.
Mm. Na'am.
Sai ya dinga bambance su dangane da irin abin da ya fi tasiri ga mutane.
Na'am.
Domin kaga idan mutane suna iya gamsuwa da annabi saboda ya zo da wani abu, ba zai kai gamsuwarsu da shi ba idan ya zo musu da abin da ya fi tasiri a rayuwarsu, abin da ya fi shahara a rayuwarsu.
Mm. Mm. Mm.
Kaga idan aka ce mutane misali a ce masu mutane ne suna cikin tsananin talauci, buƙatarsu shine dukiya da kuɗi.
Mm. Na'am.
A ce ga mutum yana zuwa musu da dukiya da kuɗi, da ya yi haka sai kuɗi ya zo, da ya yi haka sai arziki ya taho.
Mm. Eh.
To kaga nan mutane za su fi gamsuwa da shi.
Ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa.
To da haka kenan sai Allah ta'ala da hikimarsa sai ya sa wa mutane cikin abin da ya fi burge su a rayuwa, abin da ya fi zame musu abin mamaki, sai Allah ya dinga turo musu mu'jiza.
Mm. Mm. Na'am.
Kaga Annabi Salihu ya rayu a yanki na Larabawa, yanki na Sahara.
Mm. Na'am.
Wanda wannan yankin kasan raƙuma suna da muhimmanci ne.
Ƙwarai kuwa.
Don haka da suka tashi roƙon annabi, abin da suka roƙa ya fito musu da shi shine fito musu da taguwa.
Mm. Taguwa.
Kaga saboda yanayin su. Kuma sai Allah ya fitar musu da taguwar irin haka.
Ƙwarai kuwa. Mm.
Kaga mutanen Annabi Musa, kaga daidai zamanin Annabi Musa alaihi salam sihiri ya bunƙasa ta inda boka shi ake ɗauka mutumin kirki, mutum mai daraja, kuma yadda ake ɗaukan malami a kowane fanni.
Mm. Mm. Mm.
To haka ake ɗaukan boka.
Mm.
Boka shine overall malami.
Mm.
In mutum ya zama boka ya riga kai makura, yanda ka san ake ɗaukan annabi da daraja ga wanda suka san muhimmancin annabi, to haka su kuma waɗancan suke ɗaukan bokaye.
Mm. Mm. Haka suka ɗauki bokaye. Mm.
To da haka sai zamana boka na da ƙima ba kaɗan ba a gurinsu.
Mm.
To harkar bokanci fa abin da ke burge mutane, kamar a ce ga wane ya zama boka, ya iya bokanci, ya wani siddabaru da yawa mutane rufa ido, ya ruɗe abubuwa.
Mm. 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 Mm.
To wannan shine ƙware, shine gwani a cikinsu.
Mm. Na'am.
To da haka da suka kasance cikin haka sai Allah ya turo musu mu'jizarsu daidai irin wannan yanda wannan abin zai yi tasiri a cikinsu.
Na'am.
Bayan rasuwar Annabi Musa alaihi salam, kaga ilimin falsafa ya yaɗu.
Mm.
Sai zamana idan ilimin falsafa ya yaɗu, sai Allah ya turo annabawan da ya turo bayansa, sai ya dinga tura musu da irin wannan abu wanda zai yafi ƙarfin tunani da kuma aiki na masu tunani.
Mm. Na'am.
Domin kai tunanin cewa ga lokacin da ya kamata a ce a ɗabi'ance ɗan adam ya yi tafiya da guri kaza zuwa kaza a lokaci kaza.
Mm. Na'am.
Idan ka samu cewa wannan abin ya canza, tafiyar da ya kamata a yi ta a wata guda, an yi ta a yini guda, kaga abin ban mamaki ne.
Na'am. Mm. Na'am.
Saboda su ilimin falsafa yana nuna musu haɗa sababi da musabbabinsa.
Mm.
Cewa duk lokacin da aka haɗa wuta, to fa duk wani abu in ya taɓa ya zo ga wutan nan ta ƙona shi.
Na'am.
Ba su san cewa a ce ga wuta ta ruri zahiri, A ce gashi kuma an sa wani abu da ya kamata ta ƙona ta kasa ƙona shi.
Mm.
To wannan ba san shi ba.
Na'am.
Saboda abin da suka sani shine haɗa illa bi musabbabatiha.
Na'am.
Sun san cewa illar samun abinci a noma ƙasa sai abu ya tsiro.
Mm.
Ba san cewa a samu abu ya tsiro ba tare da wannan ba.
Na'am. Na'am.
To idan aka zo musu da wani abu da ya saba wannan, kaga ya kiɗima hankalinsu.
Mm. Ƙwarai kuwa.
To su ma sai Allah ya turo musu da mu'jiza ta annabawansa ta irin wannan nau'i wanda zai kiɗima musu hankali ta nau'in da suka riga suka saba da shi.
Na'am.
Kaga mutanen Annabi Sulaiman, sai Allah ya turo musu da Annabi Sulaiman.
Mm.
Sai Annabi Sulaiman Allah ya bashi wani fawa wanda ba ta fi ƙarfin fawa, abin da yake yi a ɗabi'ance na ɗan adam, wannan abin ya wuce.
Mm. Mm. Bai yiwuwa. Mm.
Ka gani, ya yi wa iska umarni ta tafi ga umarninsa.
Ƙwarai kuwa. Mm.
Iska ta ɗauki sojojinsa ta yi tafiya da su, tafiyar da za a yi ta a wata shi take a safiya.
Mm. Mm. Na'am.
Kuma da maraice ta sake irin wannan.
Mm.
Allah ya ce wa Sulaiman riha ghuduwuha shahrun wa rawahuha shahrun.
Mm. Mm.
Tafiyar ta da safiya tafiyar wata.
Mm.
Dawowarta da maraice shi ma tafiyar wata. To kaga wannan duk Allah ya nuna masu cewa abubuwan nan da suka saba da shi na haɗa sababi da musabbabi, to abu ne wanda Allah shi ya haɗa sababin da musabbabi tun asali, kuma yana iya kawo musabbabin nan ba tare da wannan sababi ba.
Mm. Na'am. Na'am.
Wannan shine hikima.
Na'am.
Haka na Annabi Isa alaihi salam shi ma kaga mu'jizarsa min hazan nau.
Mm.
Annabin Allah ne, Allah ya turo shi zuwa ga mutane sai ya dinga bashi mu'jizozi daga cikin rayar da matattu.
Na'am.
Kaga rayar da matacce abu ne wanda ba mai iya sai Allah.
Mm. Ƙwarai kuwa.
Ba wani likita da zai iya rayar da matacce.
Tabbas.
Kuma abu ne wanda ya riga ya ɗauka a ɗabi'ance da musabbabance, duk wanda ya riga ya mutu bai yiwuwa ya dawo.
Mm. Mm.
Bai yiwuwa ya dawo a lokaci.
Na'am.
Sai lokacin da kuma Allah ya ƙaddara zai.
Na'am.
To sai gashi mutum ya mutu, Annabi Isa ya ce tashi da izinin Allah, sai ya tashi.
Mm. Allahu akbar.
To kaga wannan abu ne wanda yake ya saba ma musabbabi da suka alakanta da shi.
Mm. Na'am.
To sai Allah ya bashi mu'jiza ta wannan guri, kuma Allah ya yawaita masa mu'jizozi.
Na'am. Na'am.
Allah ya yawaita wa Annabi Musa Isa mu'jiza ta inda kaga su Yahudawa sun riga sun tura wa mutane shubuha game da shi.
Mm. Mm. Shubuha. Mm.
Sun ce musu ai ɗan zina ne, ai kaza ne, ai wane ne.
Mm.
To kaga sai Allah ya nuna musu cewa yana da daraja.
Mm.
Domin bai da daraja Allah ba zai bashi waɗannan mu'jizozi ba.
Na'am.
To haka tafiya ta yi ta tafiya. Kaga yanda yanayin kenan mu'jizozin annabawa duka makasudin su guda, amma kowanne Allah yana bashi ga abin da yake yayi.
Mm. Na'am.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma sai Allah ya bashi babbar mu'jizarsa shine ga abin da ya fi shahara ga mutanensa, shine bayani da iya magana.
Mm. Mm. Na'am. Na'am. Na'am.
Wannan shine salon magana da ƙwarewa a magana.
Mm.
Babu abin da yake burge su kamar ka yi magana mai daɗi, magana mai kyau, ka tsaro ta a waƙe mai fasaha, to kai ka fi kowa.
Mm. Mai fasaha. Mm.
Kamar yadda waɗancan suke ganin boka kamar annabi, to su ma wannan haka suke ganin mawaƙi kamar annabi.
Na'am. Mm. Na'am.
Kaga abin da zai baka mamaki, a lokacin da suka allaka mu'ji wannan mu'allaqatus saba, sai suka ɗauke ta suka rataya ta a cikin Ka'aba.
Mm. Mm.
Me yasa suka rataya mu'allaqatus saba a cikin Ka'aba?
Saboda girmansu.
Saboda girma. Su suna ganin masu waƙan nan sun kai matsayi na ku zo gani.
Mm.
Da cewa wasu daga cikin mutanen banza ne.
Mm.
Kaman irin zai Imrul Qais, mutumin ne wanda yake in banda harkar mata da batsa ba abin da yawancin maganganunsa da yawa zaka ji harka ce ta batsa.
Imrul Qais. Mm. Mm. Mm.
Yayi magana akan batsa, ya ce wa yawma dakhaltul khidra khidra unaizatin fa qalat lakal wailatu innaka murjil.
Mm. Mm.
Ya wa yawma aqartu lil azara matiyati fa ya ajaban bil al mutahabbin. Ire-iren waɗannan maganganu zaka ga maganganu na batsa, har da abin da yafi wannan batsa zai fito daga bakinsa.
Mm. Mm.
To a ce wanda yake maganganu irin na batsa, kuma ku ɗauki maganganunsa tare da na batsan ku je ku rataye a cikin Ka'aba, duk saboda me?
Mm. Mm. Mm.
Saboda kawai su fasaha ce ta burge su.
Mm. Gaskiya ne.
Fasaha ta burge su, balagar da ke ciki ta burge su, sai suka ɗauka suka allaka a ciki.
Ta burge su. Mm. Mm.
To haka nan waƙa ta kai musu ko'ina a wannan zamani. Sai ya zamana idan an yi aikin hajji, daga cikin abin da suke taruwa da shi ya zame musu al'ada ta gama gari, wanda kowane balarabe ya zo aikin hajji sai ya halarci wannan kasuwa.
Mm. Na'am.
Kasuwa ce ake taruwa daga ko'ina, ko domin aikin hajjin sai yana haɗa mutane daga kowace ƙabila, kuma daga kowane saƙo-saƙo za su haɗu a gurin.
Mm. Mm.
Idan an kammala aikin hajji za su zo su tsaya wannan.
Mm.
Wannan ya tashi ya nuna bajintarsa da ƙwarewarsa da fasaharsa gurin waƙarsa.
Mm. Mm. Na'am.
Wani ma ya tashi shi ma ya gwada tasa bajintar da ƙwarewa.
Mm.
Haka za a yi, kuma su suna nan suna rikodin suna ɗauka.
Mm.
Kowa daga nan ya ji zai tafi da ita gurin mutanensa.
Mm.
Ai ga wane ya yi waƙa mai fasaha, ya ce kaza.
Ya ce kaza.
Sai duk mutane su saurara. Sai a dinga comparing, ana gwadawa.
Na'am. Mm.
To da wane da wane wa ya fi fasaha?
Mm.
Kai ai wane ya fi fasaha.
Na'am. Na'am.
Saboda guri kaza ya siffanta abu kaza yanda ya kamata.
Shi wane gurin siffantawarsa akwai kusuri.
Na'am.
Wane ya zaɓi kalma mai kyau wacce ta dace da wannan.
Mm.
Wane ku gurin zaɓen kalmar kaga an ɗan samu ɗan kusuri.
Na'am.
To haka za su yi, sai ya zama na waƙa an yi ta a nan gurin, amma kafin ka ce menene ta gangame ko ina cikin ƙasashen Laraba.
Mm. Mm. Na'am.
To haka suna ɗaukan waƙa ba kaɗan ba.
Na'am.
Daga ciki haka nan akwai ƙissar wata ƙabila.
Mm.
Ƙabila ce daga cikin ƙabilun Larabawa.
Mm.
Ana kiransu Anfun Naƙa.
Na'am.
Anfun Naƙa. Kaga Anfun Naƙa ma'ana hancin taguwa.
Mm. Eh.
Sai ya zamana suna ɗan jin takaici da ƙyama ana ce da su ƙabilatu Anfun Naƙa.
Akan sunansu. Mm.
Sunan yana baƙanta musu rai, suna jin takaici har mutum bai so ma a ce shi ɗan Anfun Naƙa ne.
Na'am. Mm.
Yana ga sunan kansa ya ƙunshi wani ƙasƙanci.
Na'am. Na'am.
Sai wani mawaƙi ya zo ya musu waƙa.
Mm.
Ya ce ƙaumun humul anfu wal aznabu ghayruhum faman yusawwi bi anfin naqati dhanaba.
Mm. Mm. Mm.
Ya ce mutane wanda su ne anfu, su ne hanci.
Mm. Hanci. Mm.
Sauran kuma sauran mutanen da ba su ba su ne jela. Ya ce to waye zai daidaita hancin taguwa da jela?
Mm. Mm.
Shi kenan daga jin wannan ya fanka masu sai suka dinga tinƙaho.
Mm.
Idan wace ƙabila kake? Daga Anfun Naƙa. Ayyabi ƙabila.
Eh, akan baiti ɗaya.
Akan baiti ɗaya shi kenan sai suka samu abin ji da kai, kuma saboda yadda waƙa take da muhimmanci daga faɗanta kankace mai ta gangame duk ƙasashen Laraba.
Eh. Mm. Mm. Na'am.
An ji an yabi Anfun Naƙa, an ce su ne Anfun Naƙa, su ne kaza, shi kenan sai magana.
Mm. Mm.
Duk wannan yana nuna maka yadda fasaha ta kai ƙoli a wannan zamani.
Na'am. Na'am. Mm.
To sai Allah ta'ala ya turo musu littafi a daidai wannan fage.
Mm.
Littafin da ya zama ya yi gagara, ya zama gagara badau, ya gangame duk irin fasaharsu.
Mm. Na'am.
Sannan ya zo musu da salo wanda ba su saba da shi ba.
Mm.
Ya zo musu da fasaha ta kaiwa maƙura.
Na'am.
Fasaha wacce ta kai maƙura.
Mm.
A ga daga cikin fasaha ta sukan zo waɗanda suke adawa, abin da zai baka mamaki ba, wanda ke da adawa da manzo sallallahu alaihi wasallam, mutum uku manya manyan su waɗanda su ke tsaye gaba gaba gurin kada mutane su saurari manzo sallallahu alaihi wasallam, ballantana ma su ɗauki abin da yake faɗa.
Na'am. Alaihi wasallam. Mm. Na'am. Na'am. Mm.
Sai gashi su da kansu in dare ya raba sai su duba su duba, an gaba kowa sai su taho. Wannan ya taho bai san sauran sun taho ba, shi ma wancan ya taho bai san sauran sun taho ba, har su haɗe a gurin suna sauraron abin da manzo sallallahu alaihi wasallam yake faɗa.
Mm. Sai su haɗe. Mm.
Saboda me? Saboda abin ya kai musu waya.
Mm. Na'am.
To da haka Allah ta'ala da ya tura mashi mu'jiza, sai ya turo masa mu'jiza ta irin wannan abin da suka riga suka saba da shi.
Mm. Na'am.
Sai ya zama da gashi ya zo musu da wani salo wanda yake yafi ƙarfin inda suka saba da shi.
Mm. Na'am.
Sannan kuma ya zo musu da bayanai, in fasaha ce ga fasaha ta ƙoli.
Mm.
Sannan kuma ya ƙunshi da wasu ƙasu abubuwa wanda su ka gama maganganun fasaha su galibi ba su cika damuwa da ma'ana ba kamar da suke damuwa da lafazi.
Mm. Mm. Na'am.
Da suna damuwa da ma'ana kamar da suke damuwa da lafazi, da ba za su ɗauki waƙoƙin Imru'ul Qais da batsatta da komai ya suna fifita ta cewa ga magana mai fasaha.
Mm. Na'am. Na'am.
To sai Alƙur'ani ya zo musu da ga fasaha a magana ga kuma ilimi da ma'ana.
Mm. Na'am.
Ilimi da ma'anan nan kuma ba kawai ilimi da ma'ana ba.
Mm.
Ilimi da ma'ana na abin da ya fi ƙarfin iliminsu, ba yanda za su yi su samu wannan ilimi.
Mm.
Kaga sai ga ilimi wanda ya fi ƙarfinsu ba sa iya samu shi.
Mm.
Ilimin abin da ya gabata da ilimin abin da ke tafe ba sa iya samu shi.
Mm. Na'am. Mm.
Sannan kuma ga tsari na dokoki yanda za a tsara rayuwar ɗan adam.
Mm.
Duk akwai shi a cikin wannan littafi wanda babu yanda za a same shi. Kuma duka ya zo cikin bayani da fasaha, sai ya zama shi ya ƙunshi ga bayani da fasaha, ga kuma ma'ana mai muhimmanci, ga kuma ilimi mai yawa.
Mm. Na'am. Na'am. Na'am.
To kaga ta nan Qur'ani sai ya zame musu gagara ba.
Na'am.
To kaga bambancin mu'jizar manzo sallallahu alaihi wasallam da mu'jizar annabawan da ta gabata.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Na'am.
Sannan kuma musamman in ka lura duk annabawan da suka gabata, kowane annabi Allah yana tura shi ne zuwa ga wasu mutane na musamman.
Mm. Mm. Na'am.
Annabi Musa Allah ya tura shi ga mutanensa.
Mm.
Annabi Isa Allah ya tura shi ga mutanensa. Wa qala Musa liqaumihi ya qaumi, kaga ya ku mutane na, bai ce ya ayyuhan nasu ba.
Na'am. Mm. Na'am. Mm.
Annabi Isa Allah ya ce wa qala Isa ibn Maryama ya bani Isra'ila inni rasulullahi ilaikum, ni manzon Allah ne zuwa gare ku.
Mm. Mm. Mm.
To da ka kowane annabi ana tura shi zuwa ga mutanensa.
Na'am.
Kamar yadda manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya fifita shi akan mutane da abubuwa biyar.
Mm.
Daga ciki ya ce kowane annabi Allah yana tura shi ga mutanensa kaɗai su a keɓance.
Na'am.
Ya ce ni ko bu'istu ilan nasi kafatan.
Mm.
Manzo sallallahu alaihi wasallam ya koshe zuwa ga mutane gaba ɗaya.
Mm.
To kaga wannan yasa dole yanayin zuruf ɗin mu'jizar su ya bambanta.
Mm.
Su waɗancan mu'jizar da za a ba su mu'jiza ce da take da amfani ga waɗannan mutane da ke rayuwa a wannan zamani.
Ƙwarai kuwa. Mm.
Kenan kaga mu'jizar tana da alaƙa da wasu mutane keɓantattu, tana da alaƙa da wani zamani keɓantacce.
Mm. Na'am. Mm. Na'am.
Kaga ba mu'jiza bace da za ta gangame kowane zamani da kowaɗanne irin mutane.
Mm. Ƙwarai kuwa.
To kaga shi ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an turo shi zuwa ga mutane gaba ɗaya.
Mm.
To haka kenan kaga za a ba shi hikima, ita ce a ba shi mu'jiza wacce mutanen da aka aiko shi a cikinsu za su ga mu'jizar kuma su gamsu da ita.
Mm. Mm.
Wanda suka biyo bayan shi za su ga mu'jizar su ma su gamsu da ita.
Tabbas. Mm.
Hakanan wanda suka biyo baya ila qiyamus sa'a.
Mm. Na'am.
Tunda shi saƙon shi ba na wasu mutane ba ne keɓantattu, na mutane ne tun daga zamaninsu har zuwa ƙiyamus sa'a.
Mm. Na'am.
To kaga kenan mu'jizarsa za ta dace da kowanne irin mutane.
Waɗanda za su zo.
Yawwa, da wanda suke nan da wanda za su.
Na'am.
Hakanan za ta dace da kowane irin zamani.
Mm.
Ba kawai wani zamani ba, saboda tana tafiya da kowane zamani.
Na'am. Mm.
Hakanan za ta dace da kowane irin wuri.
Na'am.
Ba a cewa mu'jiza ce da ta taƙaita ga wani wuri kaɗai.
Mm.
Sai ta zama mu'jiza wacce za ta gangame kowane zamani da kowaɗanne irin mutane, haka nan da kowane irin wuri.
Na'am. Mm. Na'am. Na'am.
Haka to kaga haka wannan shine ɗabi'ar mu'jizar manzo sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wa sallam.
To kaga ta nan gefen ma mu'jizar sallallahu alaihi wasallam ta sha bamban da mu'jizocin waɗancan mutane.
Mm. Ta bambanta tasu. Ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa.
Haka nan ga kuma yanayinta ta gefen fasaha.
Mm.
Kaga zamantowar ta fasaha da ilmance shi yasa ya zama ta wannan.
Mm. Na'am.
Kaga wataƙila da a ce mu'jiza ce irin ta bokanci, kaga da tasirinta ya ƙare a lokacin da bokanci ke da ƙima.
Mm. Ƙwarai kuwa. Da yanzu ba mu cin mata yanzu.
Ba ce saboda ba a ganin boka da wani ƙima.
Ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa, ƙwarai.
To amma lokacin da ake ganin boka da ƙima, harkar bokanci da ƙima, to kaga a lokacin aka ba su, daga baya kuma sai tasu ta tsaya.
Mm. Na'am.
To amma ta manzo sallallahu alaihi wasallam har duniya ta ƙare.
Na'am. Na'am.
A ko yanzu ba abin da ake tunƙaho da shi kamar ilimi.
Na'am.
Har yanzu, har gobe ba abin da ɗan adam ke tunƙaho da shi kamar ilimi.
Na'am. Na'am.
To kenan kaga mu'jizar sai ta zama ta mu'jiza ce ta ilimi.
Mm. Ƙwarai kuwa.
To kaga ta nan ta zama to gagara.
Na'am.
To wannan na daga cikin bambanci tsakanin mu'jizar manzo sallallahu alaihi wasallam da mu'jizozin waɗancan annabawa.
Na'am. Na'am, to Allah Ubangiji ya saka malam da alheri.
Wallahu a'lam.
Ina ganin saboda lokaci nan za mu tsaya mu je hutu rabin lokaci. Idan muka dawo insha Allahu za mu ci gaba akan tattaunawa ga abin da shafi mu'ujizozi. Mun gangaro tun daga annabawa har zuwa ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda kuma shine annabin ƙarshe. Za mu ji irin yadda mu'ujizojinsa suka bayyana da kuma suka zamo abubuwan da suka tabbatar ma mutanen da ya zo cikinsu da har mu yanzu cewa lalle annabin Allah ne da aka aiko. Insha Allah kada ku je nesa, za mu dawo ba daɗewa ba. Nake cewa da ku assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.